Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa, matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa, matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna, mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina, yi salati gun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Alƙasim Zakariya Yaƙub Dakata. Kuma na tashi a cikin unguwar Dakata, wato wacce take ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa a yanzu kenan, jihar Kano. Kusan takaitaccen tarihin rayuwata shine dai, wato na tashi a gida wanda yake daman makaranta ce ta Alƙur'ani. Shine bayan rasuwar mahaifina, Allah ya masa rahama, akwai ƙaninsa wanda Malam Badamasi, wanda makaranta ce ta Alƙur'ani a gidansa, wannan kuma ina tare da shi a lokacin a matsayin shine mariƙina kenan. To da haka dole tunda a gidan daman akwai waɗanda su ma karatun Alƙur'ani ne ya kawo su gidan. Ni kuma na tashi a matsayin gidanmu ne. Da haka kenan ba ni da wani abu da zan wanda ya shige karatun Alƙur'ani. Da haka kenan na tashi ne kurin ana karatun Alƙur'ani, ni ma na ɗora akan haka. Haka aka ci gaba da yin wannan karatun Alƙur'ani ɗin, wato a tun kafin shayi har zuwa lokacin da na sauke Alƙur'ani, irin yadda ake faɗa saukan laushi, wato yadda masu karatun allo duk sun san wannan, mutum ya rinƙa yin karatu ba zai wanke allonsa ba sai bayan ya haddace. Ya zama yana bin wani gurin da tilawa, wani gurin kuma babu tilawa. Ko kuma ya zama yana karatun ko ina yana haddacewa, amma dai baya zaunawa ya yi tilawa gaba ɗaya, har yana tunanin sai bayan ya ƙara wata saukar. To alhamdulillahi, ni na sauka ne kusan mafi yawa da tilawa, sai dai 'yan wasu gurare da ya zama akwai matsala wajen tilawar, musamman wannan kuma ya faru saboda rashin wato kulawa ko kuma yanayin abokai da ake tare da su, wannan an tashi da su zuwa wajen yawace-yawace da sauran abubuwa. To wannan ya sa ma bayan na juyo da tilawa ɗin na yi kamar izu 30 da wani abu, bana mantawa allona yana kan farkon izun wa ƙalar lazina la yarjuna liqa'ana. Ina cikin wannan wato ne shawara Da sauran 'yan uwa da sauran abokai waɗanda ake tare da su, wannan su ma suna sha'awar karatun Alƙur'ani. A nan ne sai muka fara fita waje, muka bar gida kenan, don mu tsira da wannan haddata Alƙur'ani, saboda kasancewar zama tare da abokai zai hana wato a samu kyakkyawar haddar da ake nema. Duk da farko an yi sauka da hadda ɗin, to amma dai tilawa ba ko ina ba. Sannan aka juyo don a ƙara ƙarfafa tilawar. Gashi ana tafiya da tilawar, amma abubuwa kuma na rayuwa da kuma rashin cikakkiyar hankali sosai a lokacin ya sa an samu wannan matsalar. To amma da Allah ya kawo kuma sha'awar abin, sai muka yi shawara ɗin aka fita zuwa wajen karatun Alƙur'ani zuwa waje, wato abin da ya kira wato fita tsangayu kenan ko gurba. To ba zan manta ba, gari na farko da na fara zuwa shine wanda muka tafi shine garin Shafar. Mun tafi tare da Alaramma Malam Aminu Ahmad, wanda yake a Tudun Murtala, wanda daman ɗan uwana ne. Shi ma kuma irin matsalar da take damuna shi take damunsa. Ga tilawar ta taho, yana so a kai ta, amma kasantuwar zaman gida da kuma abokai. Da haka sai muka yi shawara muka tafi muka yi rani a wannan garin na Shafar, wanda yana cikin ƙaramar hukumar Ringim. A lokacin akwai malami da ake kira Gwani Umar, Allah ya ji kansa, wanda a lokacin tsangaya ce da take tashi, akan samu banda masu yin tahe akan zauna har da masu kwana. Lokacin da wannan zai fito ya fara tilawa da daddare, a lokacin kuma wasu sun je sun kwanta, wani ma sai wajen 12 zai fito daga ɗaki ko daga lakka, sannan ya zo a ɗora da tilawa har gari ya waye. Da haka kenan idan aka haɗa buya ko kuma aka haɗa gwali tun bayan sallar magariba, to ba a kashe wannan wutar har gari ya waye. To bayan zaman mu a nan Sharif, a nan Shafar, bayan mun dawo sai kuma muka tafi garin Bunkure. A lokacin marigayi Gwani Tata, Allah ya ji kansa. A nan ma mun tafi da tare da wani Malam Yusuf Hamza, muka samu su Alaramma Malam Hamza a can da sauran 'yan uwa wannan muka haɗa a nan. To bayan mun ci gaba da zama a nan ko kuma mun yi kaɗan raɓa a nan, rani ya yi, sai ko muka tashi daga nan sai muka je wani gari da ya kira Sharifai, tsangayar Malam Audu, Allah ya ji kansa shi ma da gafara. A nan ne muka zauna muka yi rani kuma muka yi damuna. Bayan rani ya yi sai muka ƙara fitowa daga nan. A nan ne sai muka ƙara komawa wannan garin Lanzai ɗin mu yi rani. To muna wannan garin a lokacin na fara satu, na taƙaita abin, na fara satu, na yi saukar farko. To lokacin da muka je Shafar na sa satuna na biyu. Muna cikin wannan akwai wani abokinmu Malam Buniya, sai ya taho daga nan Kano, shi ma sai ya same mu a can Shafar ɗin. Da ya je sai ya zo mana da shawara cewa a bar wannan garin Shafar ɗin saboda ya yi kusa da gida, ya kamata a yi gabar. Daga nan ne sai muka tashi muka haɗa kaya muka tafi zuwa garin Lanzai, wanda ake cewa gidan ko tsangayar Gwani Mai Tsamiya. Wani malami ne wanda tsangaya ce babba, za ka samu wato rijiyar darasu wajen guda huɗu ake yi, banda kuma tumakai da ake yi a gurin ma. Ma'ana in an ce tumakai shine ya zama bayan ko ina ga alaramman da yake yin darasu, to sai kuma a ware wani wajen saboda masu buƙatar darasin sun yi yawa. Sai a samu wata rijiyar sai a ware masu darasu zo su ajiye allonsu, sai a taru, ba wanda yake jagorantar wannan darasin illa kurin wato zai ke karantawa ne ana gani a nemar gyara. To da haka shine tumakai kenan a irin istilahi na tsangaya. To wannan tsangayar haka take, tana cike da wato jama'a sosai ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai masu duba allo ƙwarai. Duk yanda mutum ya zo wato zai ga wato ya samu fa'ida ƙwarai da gaske. Daga cikin fa'idar da na samu a wannan tsangayar shine, a baya ina ganin allona kamar ina sawa ɗan gyaran da ake min ɗan kaɗan ne.
Amma da na je nan, da yake akwai, an ce hannu da yawa, wato da yake akwai gogaggu da yawa, wasu sun fito daga Badawai, sun an zo dai an haɗu a gurin sosai. Wato sai allona ma ya koma ɗanye, wato kamar yanzu na fara ma satun. To cikin ikon Allah dai nan kafin a ce mun gama wannan ranin, wato sai wato aka samu fa'ida sosai wajen logogi da harji da kuma gyara allon ma gaba ɗaya, da kuma samun ƙarfin tilawa da fahimtar baƙi na Alƙur'ani, wanda shine babban abin da mai satu yake buƙata dama a wannan lokaci. A nan muka zauna tare da wasu 'yan uwa, akwai wani Malam Alhaji Iliya da wani Malam Idris, wanda yanzu yana ƙasar Bauchi da zama. Malam Iliyan ne da yake lokacin babu abubuwa na sadarwa, har yanzu abin ya yanke. Wannan kuma magana tun wajen shekara ta 1900 kenan, 1992 kenan. To a wannan lokacin muka garin yayi zafi saboda yanayin wahala, sai muka taso daga nan bayan mun gama rani kenan lokacin damina, sai muka dawo nan Ƙarfi gidan Gwani Ɗan Galinja. Bayan mun zo nan daga nan Ƙarfi, sai muka koma ƙasar Zaria, can wani gari da ake kira Bele. Akwai wani alaramma wanda na manta sunan nasa dai. Shi ne limamin garin kuma shi ne alaramma, amma dai na manta sunan saboda tsawon lokaci. To sai zama nan kamar wajen shekara haka. Daga nan kuma sai zama nan ya zama mashekari, mukan fita rani zuwa garuruwa daban-daban. Daga baya muka ƙara komawa wajen gabar ɗin. Daga nan haka dai abubuwan ya ci gaba. Bana mantawa daga cikin garuruwan dai da na zauna wannan ba zan manta da su ba. Akwai garin Beli, sannan akwai Bebeji, na zauna a Dawakin Kudu, na zauna a wani gari Ƙauren Wali, na zauna a Gimi, Gimi da Boza da sauran dai garuruwa wanda wasu ba lalle sunan nasu abun nan ba. Sannan da irin su Dutsen Wai, irin su Fambeguwa da Maigana, duk na zauna a wayannan garuruwan wanda dukkansu na sa allo a nan garuruwan wajen gaban malaman da suke wannan guraren. Akwai gari wanda zan ce shine na ƙarshe wajen sa allo a shi, wannan daga nan na fara yin satu, na fara rubutun Alƙur'ani, shine wato garin Beli. Wannan a nan ne wato bayan na dawo nan gida na samu na ɗan fara sa allo, akwai Gwani Malam Yakubu wanda shine sirikina ma yanzu. Na zo na sa allo a gabansa bayan na ƙarasa wannan saukar, to aka ba da shawarar cewa in fara rubutun Alƙur'ani. To bayan wannan dai, bayan an ba da wannan shawarar, na yi ƙoƙarin komawa wani gari wanda na fara sa allo, nan ma na juyo saukar satu ɗin. To daga nan dai sai shawarar a yi rubutun Ƙur'anin ta taso. Na dawo nan gida, akwai Malam Isa, Allah ya ji kansa, nan 'Yan Kaba a Sabaru kenan. A wajensa na zo na karɓi yambari na rubutun Alƙur'anin. Saboda shi aikinsa yakan haɗa yambarin wanda yake duk buƙatar Alƙur'ani ya zo da jarkarsa a zuba masa kurin kyauta ya je ya yi rubutun. Shi wannan ya shahara da wannan. Daga nan sai na koma Beli rani, a nan ne na fara rubutun Alƙur'ani ɗin. Ban ƙarasa shi ba sai da na dawo Maigana. Daga nan kuma na ci gaba da wannan rubutun. Bayan na gama na sa wani, na rubuta ƙur'anai dai guda uku. Daga nan kuma tunda a lokacin dama ana ta yin harkoki da ya shafi karatun ilimi. Kusan duk garin da aka je ana taɓa na ilimi ɗin kuma ana ci gaba da abin da ya kawo mu, shine karatun Alƙur'ani. Kamar dai yadda aka sani daman yanayin karatun Alƙur'ani kusan ce wato a tun da aka taso shi tun daga lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, aka samu wannan tsarin a rinƙa yin karatun daga Asabar zuwa Laraba. Sai zama ranar Alhamis da Juma'a rana ce ta hutu gaba ɗaya. Duk da akwai ranar Talata da daddare, tsarin lokaci ne na hutu wanda ba a ja dare.
Duk sauran ranaku a kwanaki 5 ɗin nan a tsarin makarantu ana yin karatun da safe, a yi da yamma, kuma a yi jadare. Amma ran Talata ba a yin jadare. Ana barin wato ɗalibai su huta a wannan ranakun ko a zauna a yi wurdi. To in an ce jadare shine yin karatu bayan sallar isha kenan. Wato bayan an je an nemi abinci, in wanda zai dafa abinci ne ya dafa ya ci, in wanda za a kawo man ne ya ci, in wanda zuwa zai bara ne ya samu ya ci. To ana yin sallar isha kuma sai a duka, shine jadare. Da haka wannan ya danganta yanayin makaranta makaranta ce. Wasu za ga makarantar sukan tashi zuwa ƙarfe 10 na dare, wasu za ga 11, wasu kuma iya abin da Allah ya sawwaƙa. In an samu masu irin himma sosai su kuma daman sai su zarce da haka. To a tsari gaskiya lokacin muna gida a kan wannan tsarin muke. To amma sau da yawa idan aka ce an je tsangaya, irin wannan tsarin kusan yana rushewa. Saboda an riga an fita ne fagen fama, mutum so yake maza ya je ya samu abin da ya samu ya dawo gida. Don haka duk da cewa akwai tsarin hutun a baki, to amma mafi yawa ba yinsa ake a hakan ba ga duk wanda suke masu niyya ne. Kusan in ma ba za a zauna darasu ba, za ga mutum ya tsara adadin kwanakin da zai ko watannin da zai ya sauka. Ƙila yana sa rubu-rubu, ko yana sa nusu, ko yana izu-izu, ko izu biyu-biyu. Za ka samu har da masu izu 5, wasu izu 10 ma. To wannan ta sa mutum yana so wasu adadin watanni kurin yake so ya sauka, kuma yakan lissafa wani har Alhamis da Juma'a. Don haka kenan kullum ana iya yin rubutu. In ma ba za a zo darasin ba na Alhamis da Juma'a, sai mutum ya tara shi ranar Asabar sai ya kawo shi wajen yin darasu, sai a gabatar mar. Ya sa ma a lokacin ake amfani da alluna biyu ko mutum ya yi abin da ake kira gallari, wato wani estara na allo da ake amfani da shi. To in aka je tsangaya, wannan hutun Alhamis da Juma'a akan ajiye shi gefe. Da yin tilawa ba za a yi karatu ba ranar Talata da daddare, duk wannan ana ajiye shi. Ya zama kurin koyaushe mutum a cikin wannan karatun Alƙur'ani ɗin yake. Musamman ma in mutum ya shirya wa kansa, tunda tsarin yadda yake faruwa, wani yana tahowa da guziri, wani kuma a can ne zai nema. Wani yakan yi harkar ƙwanƙila, wani yakan yi yankan farce, wani ya ɗinkin hula, wani ya je shekarar sama, shekarar ruwa ko shekarar ƙasa da makamantan irin wannan. Da haka kenan mutum zuwa ya yi shekara ta ƙasa ya je noma da damuna, to wannan amfanin ya ajiye shi sai ɗebi abin da zai guziri ya je da rani ɗin wanda zai ci. Ba ruwansa da zuwa neman kuɗi. Ya sai abincinsa, ya sai kayan miya, duk abin da zai amfana da shi, da omon wanki da sabulun wanka duk ya tanada, ya ƙulle kuɗinsa ya tafi da shi. In ya ƙare sai mutum ya koma ya je ya sayar. Shi ne muke ce masa kaɗar gara. Da haka ga mutum yana tsangaya an ce ya yi tafiya, ya tafi kaɗar gara. To wai noman da ya ne ya tafi ya je ya ƙara sayarwa, ya ƙara zuwa da guziri don ya ci gaba da karatunsa. To za ga akwai irin wannan tsarin da wato ake gabatarwa a tsangayu. To kusan ita wannan tambayan ce amsar na fara shafa kanta tun a baya. Wato shi ne dai kamar yadda na faɗa ma ɗin. Wannan shi ne kusan hanyoyin da mafi yawa wanda yake zaman kansa ya tafi, ma'ana wanda za a kira shi a ce gardi ne wane. Tunda su ƙolawa daman mafi yawansu sukan yi bara ko kuma wato ya zama waɗanda ake ɗaukan nauyinsu ne da titiɓirai. Amma garada mafi yawa daman za ka samu akwai wannan sana'ar cikin wannan abubuwan da na faɗa ma. Wani za ka ga kaman a gabar an fi yawan yin sana'a ta sai da ruwa. Wani za ga a garin da ya je akwai kasuwa ko akwai gari kusa da shi. To wannan sai da ruwan da safe zai zo ya sai irin wannan kulolin da jarkoki a zuba ruwa, a rinƙa sai da ruwa a kasuwa. Wannan ranar akan haƙura da ita in aka yi karatun safe zuwa ɗan rana ta ɗaga sai a taho kasuwa kusan sai yamma sai dai a yi karatun dare.
To wani za ga wannan ne sana'arsa, zai haɗu da shi da yaransa da suke tare da shi a yi wannan sai da ruwan. Wannan ruwan da aka sayar, kuɗin da aka samu, to a nan kasuwar za a yi cefanen abin da za a rinƙa ci har zuwa juyowar wata kasuwar. Wani kuma za ga yankan farce yake, ya yadda kaman Alhamis da Juma'a ya fita, ya je ya samo abin da zai samu, sai ya zo ya sai abinci. Daman ƙila ya taho da wani guzurin, wannan ƙila cefane zai yi. Wani kuma za ga zai ɗinkin hula, kamar yadda ni ma ina ɗaya daga cikin na yi ɗinkin hula. Duk da cewa a lokacin ina da guzurina, to amma saboda yanayi na mutane in suna abu, kuma ita sana'a aba ce da tana da kyau a ce mutum ya koya. Da haka na koyi ɗinkin hula, na koyi aikin riga irin wannan. Bana mantawa a Dawakin Kudu wajen Sharu Bala lokacin na koya. Da haka mutum yana, ina yin wannan, ina sayarwa tare da cewa daman ina yin noma. Da haka duk abin da zan ci da cefane na da sabulu ina da shi. Wannan dai kurin ana yi ne, da wani lokacin ma ana yin ɗinkin mutum yana tilawa, ba wai kurin iya ɗinkin mutum ya rabu da shi ba. Sai ga ka zauna in ranar da ba za ka yi rubutu a allo ba ne, ka zauna kana yin wannan aikin riga ɗin ko kana ɗinkin hula. Tunda za ga tsarin da ake yi kusan don kar mutum ya yi asarar lokaci. Sai ga ba za a zauna gu ɗaya ba. Wannan yana can, wannan yana can, wannan yana can. Kowa kana ɗinki kana tilawa. Sai kai tilawa izu 30 ko 40 a wannan yinin. Ka ga ya zama kamar wata riba biyu kenan. In dai ba kurin irin akwai tsarin wasu da za ga sun je gun da ake kira wai Bayahuda. Akwai tsari a tsangayu, in ka ji an ce wannan Bayahuda ce. Ana yi ne gurin da wato wasu wanda abin abu biyu ne. Ko dai ya zama su sun yi karatun sun goge, wasu ma sun sha fari. Sai a zo a zauna kurin ai ta hira. Wasu kuma 'yan kamun iska ne. Ana cewa wai kamun iska. Wanda shi ba karatun ya ba ma sai ya biye wa waɗannan. Sai a zo a taru a wata rumfa kurin ai ta hira, a wuni ana hira. Shi bai je ya nemi abin da zai ci ba, shi kuma bai koma ya kama taƙara ko kuma ya kama tilawa ba, kuma bai ɗau allonsa ba. To in ban da irin waɗannan, to za ga in dai mutum da gaske yake yi ɗin, za ka ga to yana sana'arsa kuma ba ta hana shi yin karatu. Wannan ina faɗa ma kama a ranar Alhamis kenan da Juma'a. Amma ana cewa gari ya waye, wannan kayan ɗinkin sai a buɗe akwati ko jaka kurin a sa a rufe. Yau ba a yin ta shi sai wani lokacin. To gaskiya ni na yi wannan, sannan kuma ina yin noma kamar yadda na faɗa ma a baya. Na zauna a ƙasar Zaria, da haka duk noman da aka yi ma kusan ba a cinyewa a wannan tafiya rani ɗin da za a yi. To gaskiya a musamman a guraren wasu tsangayin da muka zauna, gaskiya tsakaninmu da mutanen gari akwai kyakkyawar fahimta da kuma alaƙa sosai. Abin da ya sa na ce akwai kyakkyawar alaƙa da kuma fahimta shine, sau da yawa bisa al'adar tsangayu, duk garin da ka je ka tarar akwai tsangaya kuma ana yin taro sosai, ka samu sama da mutum 500 ko 1000 ko sama da haka, to za ka tarar wannan garin kusan su suke ba da gudunmawa, ko kuma gudunmawar da suke baiwa makaranta Alƙur'ani shi yake jawowa taruwar yawan mutanen. Misali na farko kamar garin Shafar. Garin Shafar akwai gari da yake kusa da shi wanda ake kira Gujaba. Har 'yan uwa wato garada suna mar kirari, suna ba shi take da cewa wai Shafar ta Gujaba mai hayaƙin biski. Wato shi wannan garin, wato Allah ya yi masa albarka da wato taimakawa makaranta Alƙur'ani. Bana manta a lokacin irin buhun gishiri irin na algarara da kuma irin na yadi da da ake sai da gishiri a yi. Za ka ga da shi ake zuwa garin. Sun riga sun saba in ka je gida ba za su zuba ma tuwo da miya ba. A'a, irin mara ce ƙatuwa irin wanda ake ta da, da kuma in irin gittera ne irin wanda suke sa ma shangala su yanka. Ƙaton wato yanka haka za ga su zuba ma a buhu ɗin nan.
Ka buɗe langa su kuma su zuba ma miya. Ba sa haɗawa, ba wai wanda aka ci aka rage suke bayarwa ba. Don haka za ka ga wato mutum ya je ya taho da kusan cikin wannan buhun da gaya, sannan kuma ga langarsa cike da miya. Haka zai zo ya ci da safe a yi gajala, wani har akan yi shakwara da jamfa ma. To kaga wannan yana nuna wato irin kyakkyawar alaƙa. Sannan kuma akwai yanayi na girmamawa. Ana cewa mahaddacin Alƙur'ani ne ko mai neman Alƙur'ani ne, to za ka ga wato abin girmamawa ne. Hatta mata za ga idan ana ƙiskali ana karatu, in dai a irin gefen hanya ne, in dai za su shige kusan ka ga sun ratso suna gaida ku ko su nemi ku sannu. To mutanen sauran cikin gari ma za ga akwai kyakkyawar alaƙa, domin akwai gurare da za ka ga wani ya gina gida ya yi shaguna. Wannan shagunan ba wai don 'ya'yansa su zauna ba ne ko don wani abu, a'a, shi zai je tsangaya ya samu arama ya ce in an samu baƙi masu karatun Alƙur'ani to akwai guri. Shi yasa da baƙo ya je an ajiye shi a Jidda, aramman zai tuna cewa eh, wane ya zo yana neman a kawo mar makaranta Alƙur'ani gidansa. In kuma shekarar an samu cikowa, to wani za a aika a tambaya gidan wane akwai sauran guri? Sai to za ka ga wannan. To kuma ɗabi'a shine duk wanda ya zama zai ce a kawo mar mutane gidansa ɗin, duk da wasu ma za ga ya gina wani extra gida da 'yan ɗakuna kurin, to akwai kallami kuma da zai rinƙa kawowa. Kaga bayan ya ba da guri kuma ya ɗauka wa kansa wannan kallamin. Duk da shi kallamin mafi yawa za ka tarar da rana ne da daddare, wani kuma na dare ne zai kawo. Bayan ka tafi tun safe ka tafi kana ƙisƙali, in ka dawo wajen magariba kana zuwa za ka tarar an ajiye abinci a ɗakinka. To kaga wannan yana nuna kyakkyawar alaƙa kenan. To shi yasa yake ce ma kusan duk garin da kaga ana wannan taron, to wato su mutanen garin ne suke sha'awar wannan. Ko kuma ka samu cewa daman garin asali tsangaya ce, ma'ana Kadikawa su wato 'yan uwa ɗin da suka zauna a garin suka yi kadikanci, wato suka yi kuraye a garin, suka zama 'yan kura, ma'ana 'yan kura wanda ya aure, wannan gardin da yake da mace shi ake cewa ɗan kura. To za ka ga sun yi wannan. Daman su ma abin da ya kawo su garin kuma Allah ya zaman su a garin. Akwai garuruwa da dama da za ka tarar wannan, kamar irin su Dirya, su Ɗan Nahalo wajen ƙasar Bauchi. Na san irin wannan mafi yawansu wanda suke garin kusan duk asalin karatun Ƙur'anin ne kawo su kuma Allah ya zaman su a nan. To, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, wato ine mana bankwana a cikin wannan shiri mai albarka na mahaddata Alƙur'ani. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa Alƙur'ani ya cece mu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa, matuƙa ka riƙe dai.